أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. اللهم صل وسلم وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wanda yake da kowa yake da komi, wanda da ikonsa da ganin damarsa ya ba mu damar sake zama a wannan bagire karo na biyu a wannan shekara domin gudanar da wa'azi na addinin musulunci zuwa ga 'yan uwa musulmi. Muna neman jagorancin Allah ya mana muwafaka dangance da faɗin gaskiya da kuma ikon aiki da ita. Bugu da ƙari, muna fatar Allah ya sanya mu rayuwarmu albarka, Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu, ya biya mana buƙatunmu na alheri. Doriya akan wannan, Allah ya shigar da mu aljannal firdaus yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yau muna ranar Juma'a, 18 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1439, wadda watakila zai iya yin daidai ga ainihin 4 ga watan Mai, miladiyar Isa ɗan Maryam shekara ta 2018. Ci gaba da maudu'in da muka yi matake a satin da ya gabata cewa évacuation et restauration. Mu yi évacuer wasu ɗabi'u, wasu comportement, mu yi dégager su, mu yi supprimer su, mu kawar da su kwata-kwata don mu yi instaurer wasu abubuwa na alheri da zai kawo mana canji da wayewa da ci gaba da kamun hannun juna a cikin ƙasanmu kuma da ɓangarenmu na addininmu. Muka ce in muka ce za a yi maganganu da abubuwa da yawa da ɗan Nijar ke buƙatar canji, yawa ke gare su. Muna da matsaloli da yawa ta kowane ɓangare. To amma sai muka gani mu kawar da ko mu tsarkake ababe guda biyu, wala Allah za mu iya samun canji. Wuri na farko da muka ce mu tsarkake shine bakunanmu. Bakunanmu ba sa faɗin alheri sai sharri. Bakinmu ba ya yabo sai ɓanna. Bakunanmu sai zagi, sai rashin mutunci, sai wulaƙanci, sai giba, sai annamimanci, sai almunafitarai. Babu komi a bakunanmu in ba waɗannan mayagun abubuwa ba. Amma a zuciya kuma, banda mugun nihi, rancune, haine, jalousie, duk bala'i da ka sani ya mamaye zukatanmu a 'yan kasuwanmu da masu siyasanmu da mu kanmu da kowa, matanmu da maza, ƙanana da yara. Mun koyi baƙin ciki, mun koyi hasada, mun koyi ainihin zamba. Duk ɗabi'un nan guda biyu da suka mamaye harshenmu, suka mamaye zukatanmu, duk abin da alherin da Allah zai sanya mu ƙasar nan, matuƙar waɗanga abubuwan biyu su warke ba, To ba za mu ganin albarka dukiyar da Allah ya sanya mu ƙasar nan ta Nijar ba, ba za mu kuma samun soyayya ba a tsakaninmu. Shi yasa muka ɗauki magana ta farko, shine bayani akan bala'i da sharri da mugun abin halshe. Halshen nan da kuke kallo, shi wasu hadisi kowa galibinmu nan yara da manyanmu mun sha karantawa cikin arba'una hadisi, hadisin da kowa ya iya shi, cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul awil. Aha, kaga ka'ida kowa ya san wannan, amma tsakaninmu da Allah wane ne yake aiki da wannan hadisin a cikin mutanenmu, a muyanmu? Annabi cewa ya jika ji man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk mutunan da ya ce ni na yarda akwai Allah, amantu bi wujudi wa amantu bi wahdaniyati wa amantu bi kamali qudrati, na yarda akwai shi, shi kadai yake kuma yana da cikakken iko, wal yawmil akhir, na yarda gobe akwai wata ranar da ake cewa in aka tai ba a sake lissafin landi ko mardi, an ƙare, imma wuta imma aljanna. Ka yi imani da bala'in da aka tanada a ran nan da alherin da aka tanada a ran nan. Har in ka yarda da wannan, in ji masoyinka, maƙamnacinka, wanda ka fi ƙamna fiye da babanka, ka fi ƙamna fiye da mamanka, ka fi ƙamna da fiye da matarka, ya ce in za ka yin magana falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan masoyin naka shi ya ce a faɗa maka faɗi alheri, in ko ba alherin ba ne ikuri in shiru. Yin shirunka ganima ne, yin shirunka ɗaukaka ne, yin shirunka daraja ce. Yin haka ka nuna ƙamna da soyayya a tsakaninka da ma'aikin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma yin haka ya tabbatar maka da cewa abinda annabi ya hidi cewa sai mai imani da Allah da kiyama ke yin haka, kai ka fassara ma kanka eh kai mai imani ne da Allah da ranar kiyama. Me hujja? Ba ka faɗin sharri in ba alheri a rayuwarka ba. A yau mutum ɗan shekara 60, 70, 80 sai ka riƙa jin yana miyagun maganganu a cikin 'ya'yansa, dole su koya. Mace ta yi cikin 'ya'yanta, dole su koya. Malami a makaranta ta sai ya yi, dole a koya. Kowa mugunyan magana, kowa jafa'i, kowa sharri, kowa musiba ya mamaye mu a cikin rayuwa. Don haka na faɗa maku, haɗarin harshe ya fi haɗarin bindiga. Haɗarin harshe, duk makamin duniya ba ka iya halbin mutum idan ba ka ganin shi, sai dai ka halba dan leviti. Bindiga tana halban mutumin da take iya kallo. Wuƙa ba ka iya sukan mutum sai ka matso kusa gare shi. Da harshe kana iya jewa mutum bakan magana ko da yana Amurka kana cikin Nijar. Da harshe kana iya zuba ma mutum bala'i ko da yana cikin kabari. Da harshe kana iya aibanta mutum baka taba ganin shi ba, baka taba sanin shi ba, baka taba sanin shi ba a duniya, bai taba sanin ka ba, amma da harshe kana iya zuba mai musifar da mai bindiga bai halbe shi da ita ba. Harshe da kuke ganin sa kamar yadda kuka faɗa, ku dibe shi, kowa ya diba harshen shi, kowa ya diba. In ka dibe shi, ɗan ƙaramin ya tsoka ce, loma guda sai ka haɗe ta a zamna lahiya. Harshe da an cire maka harshen aka gashe shi, sai ka haɗe shi zama guda. In ka diba sa taille, ses dimensions sont petites, mais in ka tsaya ka diba, les crimes et les dangers qu'il peut commettre est grand et très grave. Ɗan mulmulan ɗan abu ne ɗan ƙarami, amma ya yi komi musifa a duniya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Al-Sufyan bin Abdullahi Sakafin ya ce, ya Rasulallah, haddisni bi amrin a'tasimu bihi. Qala qul rabbi Allah summa istaqim. Wa fi riwayatin, ya Rasulallah, ya Rasulallah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak. Qul amantu billahi summa istaqim. Thumma qala ma akhwafu ma takafu alayya ya Rasulallah? Qala hadha, fa ashara ila lisani nafsihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cewa yi annabi Faɗa mana abu guda da zan yi dogaro da shi a rayuwata a matsayina na musulmi, wanda zan yi aiki da shi ba sai na sake tambaye kowa ba, ba na buƙatar wani ya sanar da ni. Sai annabi ya ce ka yi imani da Allah kuma ka yi tsayin daka kan wannan magana. Shine innal lazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Duk mutunan da ya ce rabbuna Allah summa istaqamu, idan ya je mutuwa mala'ikun rahama ke maraba su karɓi rayukan shi su mai albishir tun a duniya kafin ya tai lahira. Don haka ce qul rabbi Allah summa istaqim, qul amantu billahi summa istaqim. Yace to me kai jiye mani tsoro in aikata a rayuwata? Yace ba abin da nake jiye maka tsoro a duniya kamar halshenka, kamar halshenka. Kaga harshen nan da imani da yayi magana, da istiqama da yayi magana. Annabi ce la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Duk imanin mutum guda mai takamar musulunci dan yana ɗan Nijar, imaninka ba zai taɓa daidaituwa ba sai lokacin da zuciyarka ta daidaita. Zuciyarka ba za ta taɓa daidaituwa ba sai lokacin da halshenka ya daidaita. Halshe har a lahira Ubangiji Allah na kawar da shi, ya yi yarda da komi a cikin jikinka. Allah na Allah wadai da harshenanmu, ba ya san shaida harshe, bai yarda da harshe ba har a lahira. Allah da ya halicci harshe ya ce al-yau naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Bayan ya ce yauma yashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Yace na tashin kiyama harshe za ya shaida kanka, da harshe ya fara magana ya rabka ƙarya, sai Allah ya ce kulhe mana harshen na. Yawma naktumu ala afwahim, ba mu san magana harshe saboda harshe makaryaci ne. Wa tashhadu alaihim arjuluhum, har idan wato maimakin harshen ya ba da shaida, kafarka da hannuwa Allah ya amince mu su ba su ma Allah ƙarya. Harshe baya da kyau, ku faɗi magana mai kyau tana sa mutum ya shiga aljanna. Magana mai kyau na raba ka da wutar tashin kiyama. Wattaqun nara walau bi shaqqi tamaratin. Annabi ya ce ku kare kanku da shiga wuta. Me za mu aikatawa? Annabi ya ce ka yi sadaka koda da ɓarin dabino ne in ba ka da abin badawa. A ƙaddara a ce dabino ɗaya ke gare ka, sai wani mutum ya zo yana bara, sai ka ɗauki dabinon ka raba ɓari ɗaya, ka ba shi guda, kai ka ci guda, shi kaɗai ka mallaka. Idan ka yi shi da kyaukyawan niyya zai iya kare ka daga shiga wutar jahannama. Saboda tsananin talauci sai annabi ya ce in ba ka da dabinan nan fa bi kalimatu ɗayyiba, dan Allah ka yi magana mai daɗi ga ɗan uwanka musulmi. Ka yi magana mai daɗi da ɗan uwanka musulmi. Magana ho mai daɗi ho yabanta Allah ya cikin Qur'ani. Wa daraballahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratun tayyiba asluha sabitun wa far'uha fis sama'i tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Wa daraba Allahu masalan ita kuma kalimatul kabisa ka shajaratil kabisatin ijtustat min fawqil ard ma laha min qarar, ma laha min qararin. Magana tayyiba, magana mai kyau tamkar itaciya ce mai kyau. Yau ko discours kai a duniya, idan kai maganganu masu kyawu, ko kana lahira ne, kowane régime ya zo ana iya sanyo wannan discours ɗin dan 'yan ƙasa su yi unhwani da shi, saboda ka tsaya ka yi maganganun da baka zagi wani ba, baka yi ma wani habaici ba, ka tsaya ka yi discours tsakaninka da Allah na al'umma ta san ciwon kanta, ta yi kishin ƙasarta, ta tsare darajar ƙasarta. Ka yi maganganu na a haɗe kai a yi soyayya, babu régime ɗin da zai zo wannan ƙasa ta bai masu unhwani ba. Don haka asaluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin. A kowane lokaci ɗiya da jikoki da makama kunne suna iya su yi amfani da waɗannan maganganu masu daɗi. Amma magana ta banza in kai ta kai maganganu nawa yi, discours nawa aka yi a nan ƙasa ba a sake maimaita shi ba saboda bai da amfani. Discours nawa kuma aka yi aka yi ana maimaitawa saboda amfani. Don haka kowa ya tsaya ya sanya ma harshen shi lizami, sanya ma harshe lizami abu ne mai daraja mai girma ga mutum. Ko tsakanin mata da miji, Za a ga mutum yana da mata, amma wallahi bai san yadda za a iya tsarkake harshen shi bai ma mata ta magana ba. Bai sani ba, bai sani ba. Zai gani shi in ya tsaya ma mata ta magana mai daɗi, kamar ma yana jin tsoron ta ne, zai rena shi za ta yi, zai iya wulaƙanta ta, zai faɗa mata baƙaƙen maganganu. Amma da zaran an ce mashi a waje yake yana neman budurwa, la haula wala quwwata illa billah. Zakin soyayya, zakin soyayya. Za ka ga kalmomi suna fitowa kakkabra, masu shadda, masu tajawidi, masu gunna da idigami, kakkabran maganganu. Ya karanta duk ɓangare na soyayya. Za a ga in ta je ta kwanta kawai sai ta kallon fulafan tana wurin ciki, ya rabuka mata kareciya. Kina shigowa a gida maganganun sun buwaya, ba mu iya matan mu maganganun masu daɗi. Ɗiyanka ba ka iya masu magana mai daɗi. Ɗanka tsakaninka da ɗiyanka sai harare. Maganganu masu daɗi su yi farin ciki da sun ganka sai gudu kamar fir'auna, kamar jaki, kamar doki, abin nan. Mu sama kanmu soyayya, mu zauna lafiya. Soyayya tana faruwa ga magana ta alheri. Shi yasa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masahabban shi, kadda ku kuskura ku kawo mana magana wani daga cikin sahabbaina. Ni ina so duk in na hito wurinku in hito da salamatu sadar, ƙirjina ba ni riƙe da kowa. To kana zamne ba ka san a baka labarin kowa sai sharri. So kake a ce maka wani yayi kaza. To ya za a yi ka huta? Mutumin da ke kawo maka ɓannan mutane yana tada maka tension, yana hana ma kwanciyar hankali, ba masoyi ba ne ba. Shine abin da 'yan Nijar, 'yan siyasar Nijar ke buƙata. Wa ya iya zowa ya ɓata masu wani? Ai mai sai da president wani ai ba ya kamnaka, ai wani makiyinka ne, ai wani kaza ne. Ya baka lura ba nan ma da kai kaza bai zo ba, ba a rashin lahiya, ba ya balaguro, larura ba ta gita mashi, rashin zuwan shi rashin kamna ne. Kai da ka zo sanya yake ba dan yana bisa kujerar ba ne kake san shi, in ya gusa ma barin ya za kai ka kama wani. Ai ga guda yana can wurin can hita gari ba mai zuwa wurin shi. Duk ba ƙarya wacce ake ta yi muna ne, an kasa neman soyayya ta tsakani da Allah. Salman duka on fait semblant, ba sentiment, babu gaskiya cikin ƙasar Nijar, ba mu san kowa. Kana san mutum saboda kujera te. In yau aka naɗa ka deje kai biki gidanka santa sai an rasa inda za a bi. In minister ne kai yau aka yi ta hidima gidanka sai an rasa hanyar da za a bi. Ana sauke ka, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba wai magana ka kira mutum ya shi ya kira ka ba, kai in ka kira ma ba ya ɗauka. Ba wai shi ya kira ka ba, baka isa ba, kai ka kanka ka kira shi ya ɗauka ba ya ɗauka. Dukka ƙarya ta mana yawa, kuma su in ba irin waɗannan maƙaryatan ba, ba su buƙatar kowa. Wanda zai zo tuna ma ƙasa, ya buga maka tambari, ya zagi wani ya ce ya ce maka kaza, ni saboda wani billahi la ilaha illa huwa sai mu yi kaza da kai, kuma ƙaryar banza ce. Nawa aka hidda kuka bar su? Nawa aka yi? Kai da haku nake ko ba ku ji? To ku kama bakunan ku, ku gwada soyayya tsakaninku da Allah, ku so mutum dan Allah, ku ƙamnace shi dan Allah, ku haɗa kawunan ku dan Allah. Cikin kowane ɓangare ana son mu kiyaye wannan ya. Wannan a taƙaice kenan. Ba zan tsawaitawa ba dan kai ya koma mana wani maudu'i na satin da ya gabata. Sai ciwo na biyu, magana akan zuciya. Zuciya wagga da kuke ganinta ita ke ɗauke da bala'i da mugun abu. Ita shi harshe wauta ke gare yana hidi, amma ita zuciya riƙewa take. Qad badatil bagada'u min afwahihim aw ma tukfi suduruhum akbar. Sun bayyana muku kiyayya da baki, to abin da ke cikin ƙirjin mutunan Allah ya ce ya fi tsanani kan abin da ka ja faɗa ma a baki. Wannan tsakanin musulmi ma da anna kenan. Duk mutunan da ka ja faɗa ma miyagun maganganu, to abin da ke cikin zuciya te ya fi ce wannan. Saboda miyagun maganganun nan, dan Allah ya kasafa mu mu gane marayuwai. Shi Allah ya san akwai dolayen mutane, kuma dole mu yi haƙuri da su bayan da za a yi wa. Ku bar ganin ana wa'azi daga yau ka ce gobe wani ba zagin ka, in kai ta daga nan ma ka an ma wani priority sai ya zage ka. Yanzu in kai hita hitan mu daga nan ma wani na iya halalan wani koyi ma wani ba daidai ba. Allah ya san wani haka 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 yake. Shi yasa da ya tashi yabo, kun ga can cewa yi wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ce ma bayina in za su yi magana su riƙa tacewa su yi mai kyau. Ɗaya sai ya kawo dalili, ya ce saboda inna shaitana yanzu bainahum, shaiɗan ke sanya ƙiyayya da gaba tsakanin mutane. To kai In mutum ya yi magana, don maganganu kala huɗu ne. Akwai maganan da in ya tashi magana kullum magana alheri ce yake. Mai karatun Ƙur'ani magana ce yake ko ba magana ba? Dukkanin magana shi alheri ce ko sharri? Wanda ke sallah da azkar ɗin shi da duk abin da yake yi, magana ce yake ko ba magana ba? Gaba ɗayanta alheri ne ko sharri? Yawwa, ɗaya kenan. Na biyu, akwai mutumin da babu alheri cikin maganganiya sai sharri gaba ɗaya, wanda in ya tashi shi banda zagi da wulaƙanci da rashin mutunci da aibantawa da munahici su kaɗai ya iya. To shi duk maganganunsu gaba ɗaya akwai guntun alheri ciki? Duka sharri ne. Na uku, mutum ne yake maganganu ko a fada zai faɗi alheri kuma ya riƙa cuɗanyawa da sharri. Ga alherin kuma ga sharri, nawa kenan? Uku. An mun samu mutum kashi na uku. Kashi na huɗu, shi maganganun shi babu alheri kuma babu sharri, ba a ƙaruwa da magana kuma magana ba ta da amfani, yinta banza, barinta banza. Don haka barin ya yi alheri, cikin shari'ar musulunci ba ta yarda ka ɓata lokaci kan banza ba. To wanga mutumin wanda yake magana ta alheri ko ya yi kuskure, sai aka ce to kai in ka tashi ka ɗauki kuskuren. Sai Allah ya ce fa bashir ibadi, ba bayina bishara, allazina yastami'una alqawla. Kaga ta'arifin qaulin nan ta'ariful jinsin ne, ma'ana mutlaqul amun ne fi kulli qaulin, duk maganar da suka ji to tsayawa suke su diba. Fa bashir ibad, ka ba bayina bishara. Kaga fa'u ɗin nan fa'ul fasiha ce. Fa bashir kuma muka ce fi'il amr ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ya Muhammad. Fa bashir ibad, ibadu kuma mafa'ulun bihi ne mansub, mansubun ne bi fatahatin al-muqaddaratin ala ma qabla ya il mutakallim. Kace wa bashir ibadiya. Duk da yake qurra'u guda 10 dukka suna karantawa wato biduna ya'in, bi ƙasar dalin biduna ya'in, banda ƙari'in guda susiyun da ake kira Abu Amari, shi kaɗai ke karantawa bilya'in ba'da dalin, ya karanta ta wato mafatuhatin fil wasl wasakinatin fil waqf, illa annahu nuqila anhu bil hazaf al ya'in wato fi halatil waqf. Kenan fa bashir ibad ko fa bashir ibadiya, duk da yake ittafaqatil masahif kullaha ala kitabatil ibadun huna wato biduni ya'in ne, wannan ittifaqan ne. Kenan wa bashir ibad, kaga wa qul lil ibadi wa qul li ibadi, nan ko bashir ibad man summa wasafahum rabbul izzatin subhanahu faqala sune allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah, ay ulaika allazina waffaqahumullah, wato waffaqahumullah lirrashad was-sawab. Sai ce wa ulaika hum ulul albab, hum ashabul uqul wal afhamus salima. Kaga duk mai sauraron magana mai kyau, mara kyau ya barta inda take, bai watsa ta ba. Ubangiji ya ce wannan mutum mai hankali ne. Idan ka samu wawa ya ma magana mara daɗi, shine ya ce wa ibadur rahman su ne allazina yamshuna alal ardi hauna fa iza kadabahumul jahiluna qalu salama. Ibadur rahman idafatu litashrif wat ta'zim wat takrim wat tabjil lahum. Yace wa ibadur rahman su ne allazina yamshuna alal ard bis sakinati wal waqar fa iza kadabahumul jahilun. Idan wawa ya musu magana mara daɗi, ya aibanta su, ya zage su, ba su da lokacin shi, sai su ce mai salama, zaman lafiya muke nema, mun yi gaba. Kaga yadda Allah ya kasafa maka abubuwa. To zuciya tana ɗauke da musiba. Abinda muke buƙata a ƙasarmu shine ƙa'ida pardonner pour avancer. Il faut pardonner pour avancer. Il faut pardonner pour avancer. Tolerance. Muna buƙatar gafara tsakaninmu. Muna buƙatar yahe ma juna. 'Yan siyasa na buƙatar gafara tsakaninsu. Kowane parti na ya kamata ya nemi gafara ga ɗan uwansa. Kowane ɗan siyasa ya kamata ya nemi gafara ga al'umma. Muna da buƙatar neman gafara tsakaninmu don mu yi avance, mu ci gaba, saboda rancune ya wuce, saboda duk wani tunanin da wani ke yi cewa mu ma in mun samu sai mun rama, mu ma in mun samu sai mun yi haka, shin yaushe za a ci gaba? Don haka il faut pardonner pour avancer. Mu yahe mu juna, mu yadda wannan baƙin ciki. Kadiba mu ɗauki siffofi, saboda kullum ɗabi'un da muke ɗauka, da za mu ɗauka ai notre prophète Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, A donné l'exemple suprême de la bonne attitude envers les gens. Manzon Allah ya karantar da mu. D'abord, ko ba komi, il s'est détaché des trois choses. Na farko, le prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'a jamais critiqué personne et il n'a nullement cherché de rappeler à quelqu'un ses défauts ou ses fautes, et il n'a jamais cherché les défauts de qui que ce soit. Manzon Allah ɗabi'unsa kenan. Mais nous ne sommes pas comme ça. Et que vous avez un exemple, un bon exemple à suivre sur votre messager Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mais avec tout ça, babu sharri. Kowa mi kai, mi za kai, waye, ku binciko mani sharrin shi, ku binciko mani aibin shi. In yi wallahi tallahi, in dai haka za mu rayuwa, to kawai sai dai mu yi hamdala mu jira ya kiyama ta hibu mu lahiya. Saboda ba mu ganin canjin, ba za mu ganin ci gaba ba a cikin kowane ɓangare. A cikin gida guda baƙin ciki ya yi yawa, a unguwa guda makwabta da makwabta baƙin ciki, a cikin lakwal baƙin ciki, a ma'aikatu baƙin ciki. Balaguro wanga za ku yi daga nan, kayan ku yi balaguro awa ɗaya sai matsala ta faru da kai da wani. Wai dan mi? Dan mi? An yarda yayi ba daidai ba, kai dan mi ba ka iya haƙuri? Ƙwarya in wani ya ja ya ja sai ta cire, in ya ja ka saki dole ta rayu, dole. Amma in ya kama ƙwarya ya ja ka ja, cirewa zata. Me annabi ya ce? Laysa shadidu bis sur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba wai yawan kokowa ba a ce ka ci takobi ko ka yi karate ka kawo sancir ko ka kawo mai dai. Annabi ya ce ba a ce maka mai ƙarfi har in ba ka iya mallakar kanka a lokacin da hushi ya kama ka. Amma in ranka ya ɓaci, kai mai tirizan kanka, mai turzi da suwa, ka kame aka kasa gane komi, to annabi ya ce a shaida maka kai mai ƙarfi ne, ko da mutane suna ganin ka matsoraci ne. Tunda me al'adarmu? A bige ka in ka ƙyale a ce ka yi tsoro, a zage ka in ka ƙyale a ce ka ji tsoro, a maka sharri in ka ja ka yi rikici, eh, in ka ƙyale a ce eh. To fitina in aka ja ka ƙyale, duk abin da za a yi komi sai ya wuce, kuma sauran al'amura sai a jira ya kiyama in ta yi. Mutane, mu so junanmu, mu yi haƙuri da junanmu, mu zamna tsakaninmu da Allah da junanmu. Shi yasa kake ganin albarka ta ƙi samuwa ga mutane. Albarka babu, ga kasuwa ana yi babu albarka, babu haske, babu kwanciyar hankali, babu jin daɗi, saboda zukatanmu ba su da kyawu. Inda mu ga yadda addini ya tarbiyyantar da mu, wallahi da sai in ce maku Nijar ba ta buƙatar police na circulation, muna iya tsara mu kanmu hanya mu wuce lafiya lau. Inda muna da tarbiyya ta addini. Mai amma sai ka gani ga police ɗin tsaye, amma an zo an yi buloken hanya minti 5, minti 7, ba haifar rushe ba, kawai wai shi a bai yarda ba, bai yarda ba. Alhali in ya yarda segondi 5 kowa sai ya wuce, amma bai yarda ba. To mu so juna, mu ƙaunaci junanmu. Ina muku magana akan zuciya, kayan nake da sa muku magana zuciya. Ku diba ko ta ɓangaren tsafta. Muna buƙatar Nijar mu koyi tsafta, amma ta buwaye mu. Wai sai dai kaga wai an yi projet ta Turawa, wai ta Turawa, wai ta koya mu tsafta. Wai har da gwado ga télé ana cewa wai in ka za ka cin tuwo wai ka wanke hannu. Kai jama'a, a Yamai, a Yamai ake koya mutane wanke hannu in za cin tuwo, capitale a Yamai. A Yamai, ku ba ku san za a cin tuwo ba sai a wanke hannu, ba ku sani ba. Ko ba nafila, ko ba nafila, arwalla biyar kake kullum, ko ba nafila, ko ba nafila. To ka yi ɗimo da za a yi nasara ya wanke hannu biyar sau biyar rana guda, ka yi ɗimon dalili. Duk abin da ya ci yana da ɗan ƙyallen shi sai ya goge. Duk abin da ya ci yana da ɗan ƙyallen, kai ba wai ƙyalle ba, ko kashi ya yi sai ya sa tsumma ya goge kashi. Amma wai shi zai koya maka yadda za ka tsafta. Addininka addinin tsafta, wanda ya ce in ka sadu da iyalinka wanka, in jinin haila ya zo maki wanka, in jinin biki ya zo maki wanka, in za ka taya juma'a wanka, in za ka taya idi wanka, in ka tashi da asuba arwalla, da la'azawar arwalla, la'asar arwalla, magariba arwalla, in za ka kwana arwalla, ka kwana da arwalla, ka tashi da arwalla, da addinin tsafta ne. Gawarka aka ce in ta mutu ka a kai ta a mata mi? A sa mata mi? Haba wala. Mu kullum cikin wanka, Kullum cikin wanka muke, kullum kullum. Bana sare ko aure za a mata, sai dai a kai ta a watsa mata hoda, a mata gomash. Mu kuma sai an rangada mata turare ta kamshi, ta kamshi, ta wankan masu na special wanda daga gare shi har ta mutu ba ta ƙara ganin irin wannan wankan. In ta kuskura da wannan wankan na farko ya kuce mata, in ta sake wani aure sai dai a kai ta haka. A jiƙe ruwan su yi ƙamshi, su yi ƙamshi, su yi ƙamshi, su yi ƙamshi. Da an shigo da ita gidan, kai da kanka sai ka ce to akwai wani abu a cikin gidan nan. To mu cikin tsafta muke. Annabi har ya mutu, radda zai mutuwa akwai aswaki cikin bakin shi. Radda zai mutuwa ba ya iya magana, Aisha na aswaki yake nuna mata, sai ta gane yana so. Bai iya magana, amma yana son ya tai wurin Allah baya da warin baki. Ya mai cin goro, da kai nake. Ga wani can na kallo na, ko kana shan taba? Kana shan taba? Haƙora su yi jajjawar malam, su yi baƙi kira. Kai ba wankin baki, ita ba wankin baki. In Allah ya kaddara ku ku kwanta, kanka na gabas, nata yana yamma. Ba mai sai ya shaƙi kowa. Addinin musulunci addinin tsafta ne. To kai ka kasa yin tsafta ga kanka, ka kasa yin tsafta a cikin gidanka. A cikin gida sai ka iske ruwan wanki, ruwan tuwo, ruwan shinkawa, ruwan kunu an watsa. Kuma sai ka iske cikin gida ana kiyo kiyo. Mu da dabbobi muna rayuwa wuri. Kai kai, ku gyara, ku gyara. Ba haka ake buɗa arziki ba. Kai da dabbobi da ɗiyanka kuna rayuwa cikin guda. Can yayi ɗan akurkun kashi, nan yayi na tantabaru, nan wurin ya dawo ya kawo wasu ƴan raguna. In aka yi rashin sa'a da ya kawo shakki kuma da zahi yayi sai ya shinhiɗa nan da shi da matan su kwanta da wuri guda. Yana shakan lumfashin jaki, jaki na shakan lumfashin shi. Wanda an ce kai da mutum ma an ku kwanta wuri guda, in yana da ciwo kuna shakar juna, sai ku a to kanzu da jakkuna ma da raguna kuke kwana wuri guda. In an yi magana ya ce haya ce yake, ai ba gidan wani ba gidan sai kurba zaki, ai ba gidan biya kake biya nake, dole ko ka bari in daura shakkuna na cikin gida. To ya za a yi mu samu kiyan lahiya ko mu samu ɓangaren tsafta, tunda hatta a cikin gidajen mu tsafta bata samu ba, bata samu ba. Babu tsafta fa gare mu, ku hayar da, ku hayar da. Kuma in mutum ya yi gardama, in ka tashi gida ka koma hidda shushata ɗinka ka sunsuna, shushata ɗinka da kai nake ka sunsuna sun akwai mutumin da in ya hidda takalmi masallaci ya shiga, sai masallacin ya ruɗe. Ba ma ɓangaren bakin shi ba, shushatu wallahi, shushatu ne sai ya wata 2 wata 3 bai wanke ba. Ga shushatu da mugun wari yadda kasan mahaiwar jakka. Sai ku ce ba a faɗa muku ba ku yin tsafta. Balantana irin waɗannan yaran masu yin wando guda uku, wancan na ƙuriya sai ya yi wata 4. Bala'i. Ni inda ma gwamnati in ya tashi ma mutum laihi sai ya ce duka MC su kawo kalisan ɗinsa a wanke. Da ɗaya MC za a ce kawo kalisan ɗin shi a kai wani mai babban laihi a ce to ka wanke. Bala'i. Wajen ne kace ganin kyalkyalin yana yi, can akwai wando ya yi wata 3 cikin ƙugu yana ta yawo da abu ne wallahi. Kuma ba ka gane wannan sai ana sallah an yayi ruku'i ka aza hanshin ga ta kashin shiga mugu abu. Ba tsafta. Mutane ba tsafta, ba kusan tsafta, ba kusan tsafta. Kaga ibadar da ake yi cikin Nijar galibin ta larura ce. Shusha ta wari, bakin ka wari, wandon ka na ƙure wari, mutum na kusa da kai ana samun waɗa ma'aninatu wa sakinatu. Ina da ma'anina tare da wari? Ya za a samu da ma'anina ta liman nike ko ta bala'in da ke kusa na nike? Dole ku koyi tsafta. A cikin unguwa mutane sai su ɗebi ruwa su zo su watsa. A watsa ruwa bakin santa, ba in kai magana mutum ya ce gidansu ne ko kuma ya ce haya ce yake. Mutumin da bai gyara gidan shi ba, ya zai gyara ƙofar gida? Idan bai gyara ƙofar gida ba, ya za a iya gyara kwalta ko ya gyara hanya? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka koyon tsafta gare mu ta zama to mana wajibi saboda addinin mu. Magana ta bi kayan da kuma kan maudu'in da nake son na yi magana.
Maganar cin hanci, an ce cin hanci ya mamaye Nijar. Dole cin hanci ya mamaye Nijar, kuma dole ya ƙi hita matuƙar ƙuri'a sayanta ake. Matuƙar mutum bai iya zaɓe sai an baya kuɗi. An gina mulkin, an gina al'umma, an gina siyasa kan achat de conscience. Kai baka yarda ba ka zaɓi mutum saboda cancanta zai ba, baka yarda ba. Idan hanyar ka zaye, idan ƙona ka zaye, idan saida ka zaye, idan kora ka zaye, idan wulaƙanci zai ma, a in dai ya baka kuɗi sai ka zaɓe. Yo ku yi mani daga baya ya za a yi gyaran cin hanci. Kai da kake son a yi gyaran cin hancin, don me ka ansa shi kate biyar? Don me? Kai me ka ansa? Kai ba cin hanci ba ne ka ansa, cin kwalwa da hankali ne ka ansa, cin mutuncin ka ne ka ansa, cin darajar ka ce ka ansa, cin ci gaban ka ne ka ansa ka sayar. Ai gara shi mai cin hancin, tunda kai ba a san me ka ci ba. To Nijar matuƙar mutane ba su gane zaɓe ba su cancanta ba. Ba ce maku ku zaɓi wani kowa ne ba, ruwana, ba ruwana, ba ruwana. Amma ina nuna maku kar ku sai da mutuncin ku don kuɗi. Mutumin da ka zaɓa ba ku bashi bai ba ku an shi kuɗin shi ba, kuna da izinin ku ce mashi ga yanda kuke so. A na baka jaka biyar biyar kun jewa mana ƙuri'a, ni kuma shekara nawa zani? Duk kowace shekara zaman nawa take? Yo to kuma sai ka matsa mana ban ƙara mun dabba. Sai ka matsa mani biyar muka yi da kai kuma biyar na baka, to ban ida ba. Kan ƙara jin magana ka wallahi. Ko ina muka ce na yi ka gaskiya. To mutane su daina wannan, ku yi abu dan Allah, ku so ƙasar ku, ku yi aiki bisa cancanta, sai mu riƙa samun canji. Baya yiwuwa kuma a ci cin hanci cikin ƙasa ya nisanta. Matuƙar ana ɗora ma mutum ɗan siyasa cewa dole akwai abin da zai riƙa zuwa ma parti politique ɗin shi kuɗi, akwai ko babu? Tambayar ku nake. Kana cikin parti an baka matsayi, sai a ce akwai abin da ake so ka riƙa zuba ma parti, ko babu? Da ka sai da mi, wacce gona ka noma, wane dabbobi ka saida, mi kai importe, mi kai exporte, mi kai. Dole ko kuma ka yi yanda za a yi kuɗi su zo don ka zuba. Cin hanci yana iya baruwa ta wannan hanyar? Ba zai baru ba. Na uku, an naɗa mutum, an kai shi mulki, ka taso tun daga balbaji, ku 10, kun zo ku iske shi kun ce mashi an muku haihuwa. Kai ka ce matarka tana likita, wancan ya ce ɗan shi ya yi kaza, me ya sai da zai baku kuɗi? Tambayar ku nake. Salar ɗan shi da yake rayuwa zai ba ku kuwa ne zai? In ya ci hanci ya ba ku, sai ku ce ku ci an ci hanci. Kenan wane ne ya dace ya hana cin hanci cikin ƙasar nan? Ku ba na amsa. Talakawa, talakawa, talakawa. Takardu ne an ce kai na mota kayi, ka kawo wayewa cikin ƙasa ko ba kawo ba? An ce kai ma moto takardu kayi, ka kawo waye ko ba kawo ba? Sai kai tsaye kullum sai ka rabu da jikka, wannan jikka, jikka, jikka biyu kana ba da, kana lallaba, ana kiyawa, ana ɗage maka kai, kai ka sha. Kuma kai kai cin hancin ba shi ya cin hancin ba, kai kai sanadiya, kai kai sanadiya. To don haka mu ne za mu gyara, ba wani zai gyara mana ba, ba kuma wani ne muke jiran ya gyara ba, gyara na gare mu. Mu dawo mu ɗanɗana kaɗan kan ciwon zuciya. Da nake nuna maku yana da kyau mai afuwa. Ita afuwa ana yin ta ne a lokacin da yake da mutum yake da cikakken iko. Akmalul afu ita ce huwa ma kana ya zamanto an qudrati tama adal intiqami wal mu'akaza. Ina da mulki sai ka mana ba daidai ba, ina da iko in maka abin da zan ma, sai na ce na yahe maka. Wanda ni da kai waye daraja? Ni, saboda ina da ikon in maka na ƙyale ka. To wannan abin shine ake so mu koya Nijar. Amma ɗan Nijar baya yin afuwa akan wanda ya yi, sai dai ya afuwa akan wanda ya yi shi. Zan maimaita magana. Ɗan Nijar baya afuwa akan na ƙasa gare, amma yana afuwa akan na bisa gare shi. Shi kuma ba haka ba ne. Ana yin afuwa ne a lokacin da kake da cikakken iko kan mutum. Misali, yanzu ka taho bisa mota, kawai sai wani bawan Allah yana ɗauke da ɗan lemun shi, ɗan lemun shi duka in ka haɗa lemun bai wuce jika 7 ba. Kawai sai ya banki motarka. Da ka sauko haka ka dibe shi, ka fara kaɗa kilan nan, kana zagin shi, kana mai turanci, kana mai bala'i, kana ta mai haka.
Kana ta wani ya ka tada mai hankali, a zo a baka haƙuri ka kiya, in ba a sannu ba sai ka ji mari kaf. In kuma mai moto ne ka ce wallahi sai an yi kwasta, kai da mota shi da moto ka kiya. Ya ce maka mai gida ka ruwa mana asiri, ba da asiras. Ya ce wallahi na ni asiras in zama da zaman banza. Yana son afuwai ba ka iyawa. Ni jiya ina wucewa da mota, mai jaki ya kwancin kwana da wani katakon shi da ya seti daga mota to daga hannun non kote non shofar da ya yaga ya kir ya tayi. Ina neman mu rabu lahiya, ina ɗagawa polisai suna buɗe sisai ya yi tsaye, sai na ce tayi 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 ita tahiya. Allah ne ya riga ya kawo, to jakin zai biyan mota ko shi zai biyan mota. Shekaran jiya nake ce maka ba wai kwana 4 ko 5 ba, shekaran jiya. To amma yanzu ɗan Nijar in yana tahiya yanzu kwatsam kawai sai wani mutum ya zo ya bankai ya diba ya ga mutum da gala gabas da gala yamma da kefin nan ta yi haka. Da ya sauko haka sai ka ja ce mashi ya mai gida ba ku ji ciwo ba. Shi hoye bankai, shi hoye bankai, amma yana saukowa sai ka ja ce mai gida ba ku ji ciwo ba. Ya ce abu sai ba mota shi za a kallo ba, ta mai gidan zai zuwa ya diba ga in ba ta yi komi ba. Sai ka ji mai gidan na nan sawa sawa wazi wazi, sai zaro idanu kamar Musa. Daga nan ma sai ka je na neman neman shi yana Allah mutumin kirki ne, so yake ma ya saba da shi. Shi yasa da ce muku kan ƙarya muke rayuwa, kan ƙarya, ba mu rayuwa kan gaskiya. Ba mu tausayin na ƙasa gare mu, kuma na bisa babu, wato mu ba mu tausayi, ba mu girmama abin ga bisa, kuma bisa ba ta tausayin ƙasa. Laysa minna man lam yarham sagirana wa yuqir kabirana ko ya arifu sharfa kabirana. Wanda duk ba ya girmama na gaba gare mu ba ya tare da mu. Shi kuma babban in ba ya tausayin na ƙasa gare bai tare da annabi. Haka annabi ya hidi sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauki ɗan gajeren misali kayan mu karanta ayoyi, kuma in na ga dare yayin ƙyale ku. Da nake nuna muku cewa ana gafara ne idan ka samu daraja. Tunna ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mana hadisi, yana faɗa wani sahabai, ya ce inna Allah ya amuruka an ta'afuwa amman zalamaka wa tu'tiya man haramaka wa tasila man qata'aka. Abu uku annabi ya ce Allah ya umurce ka wanda duk ka roƙa ya baka ya hana ma, to kai in ka samu ka bashi. Ɗan Nijar na iya yin haka nan. Ka taɓa tambayar shi ya baka ya hana, kai in ka samu ya zo ya ce ka baya ka baya? Tambaya nake, ka iya bashi? To annabinka ya ce in ya hana ma kai in ya zo wurinka ka bashi. Ka yi aiki da magana annabi. Na biyu, annabi ya ce wanda duk ya yanke alaƙa da kai da zumunci, ka san zumuncin Nijar zumunci intérêt ne. Wallahi zumunci intérêt ne. Ko cikin faman ku in ka kuskura tsotsai ya hiddo ka talaka, Allah ka shiga uku. Ba ma wa cikin faman wani ba, cikin faman ka in ka yarda tsotsai ya sa babanka ya halitta ya haye ka talaka, tsotsai aka haye ka talaka, billahi lazi ka shiga uku. Zumunci sai da kaga ana yi. In kana iya ƙoƙarin da zaka kai to mai arziki to sai kai, amma ne tsotsai ya kawo ka haka sai a yi haƙuri, saboda ba abin da za a yi da kai wallahi in kai magana wacce za a yi maka da hankali. Za a ɗaura aure radda za a yi za ka sani ɗiyan ‘yan uwa. Za a yi shawara in ka shigo sai a ƙyale, saboda ba ka iya ba da kuɗi, ba ka da abin badawa. Amma in zai ka je can taro ka je ka an so goro ka yi gaba. To zumuncin Nijar ba a shi bisa gaskiya, babu. Da ka ga mutum yana son ka akwai abin da ya hango. Mutane duk sun ruɗe, duk sun ruɗe, duk sun ruɗe. In ka ga mutum ya ɗan ya haka sai ka nemi ka san shi, sai ka nemi ka liƙa ka an so portable numéro ba ni nan ka, saboda on ne sait jamais, on sait, on sait. Est-ce que je peux avoir votre numéro parce qu'on ne sait jamais, on ne sait jamais ɗin menene. In jami'an ɗin ya zo ka nemai a lokacin da za a aikin sai a yi kowa kama gaban shi. Amma da an ce yana da wani matsayi ka dinga an san lamba, ka dinga yawo, ana sabke shi kuma sai ka goge lambai. Wanda aka hauda wurin kuma shi ma ka je ka anshi tashi, ana sabke shi kuma ka goge. Kai ɗan Nijar, kada in ce maka escroc in bata. Amma dai akwai strategy, ko ban ce maka escroc ba, akwai dai strategy. Babu soyayya mai kyau.
Shi kuma annabi ya ce wanda ya yanke ka sadar da shi. Abokanka yau abokinka in kuna zaune kuka tasa, ku tashi tare, ku wasa tare, ku yi aure tare, ku yi komi. Yana yin kuɗi, ya yi motar nan mai kyau, ɗan gidan ga mai kyau, sai ya ɓata abuta da ku, ba ku ba shi, sai ya sake abokai na motayi waɗanda ba ku ba, sai ya sake abokai na rigar wanda ba ku ba, sai ya sake abokai na siyasa wanda ba ku ba. In ta lalace kuma sai ya dawo ma baya. Haka nan muke. Tout est faux, on fait semblant, ba wani magana gaskiya cikin al'amuran. Don haka annabi ya ce sannan in ka yahe ma wanda ya zalunce ka, duk mutumin da ya zalunce ka, ka yahe mai, in ji annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Don haka idan muka ɗauki kissa guda, kamar yadda na ce muku karatun inda son samu ne mu zama huɗu, to Allah bai ba da iko ba, aka yi biyu, sai a yi haƙuri a tarbi baɗi. Zan ba da kissa guda ɗaya don ku gane duk mutumin da Allah yake mai faɗa bai dace ya faɗa ba. Allah na mana faɗa, ni in yi faɗa, in na yi faɗa sai Allah ya bar ni. Kamar yadda wani ya zo yana zagin Abubakar Siddiq, sai annabi yana dariya, ana zagin Abubakar, annabi na dariya. Zuwa can Abubakar da abin ya yi nisa sai ya rama, sai ran annabi ya ɓace, sai ya tashi ya ce Abubakar ya bi annabi ya bi Abubakar ya ce ya Rasulullah, baka ga tun ɗazu yake zagi na ban ce komi ba, daga na rama kuma shikenan. Sai ya ce lokacin da kake zagin shi ɗan mala'ikun ne suka shiga maka, shi yasa nake dariya. Yanzu da ka rama sai suka tai, sai shaidan ya zo, to na zauna tare da shaidan wuri guda. Ramawa ta sa shaidan ya zo. Ashe duk mutumin da ke zagin ka ƙyale, babu komi, shaidan baya zuwa. Kana ramawa sai shaidan ya zamna, da ka rama sai ya kara, da ka kara sai ya kara, sai ka ji kiw. A ce ga latija can na faɗa, ga da Allah ce ustazu ne, li ustazu ce ai ustazu ne, ga can ana faɗa. Yo ramawa kai, ramawa kai, in ka ƙyale ba yiwa ai faɗa. Ko tashi tsaye ya zo wurinka, in ka ƙyale shi baya bugunka, ko haka yake zungura ka. Ai ko mace kai ta kurwan wa zagi, kai ta zuba mata bala'i, ta yi shiru ta ƙyale ka, ba ka sakinta. Kuma in kin gardama ki bari da duk mijin ke yake zagin ki ƙyale shi in ya sake ki. Amma kina ramawa sai shaidan ya ce ki tare na ka ji ma wai magana ma take, kana magana, kana magana ma tana magana, sai ka ji ya ce ina magana kina magana, eh ina ma magana kina magana, sai ka ji ya ce to ta hina sake ki. Sai shaidan ya ta buƙata ta biya. Don haka in aka yi ba a ramawa, wanda duk Allah ke mai faɗa ya kamata ya faɗa ba. Mai koyi da annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Ai Allah ya faɗa man fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Kabarta wannan ba ka sake ɗaukar wani wuri Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard wa iddat lil muttaqina allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina. Kabar wannan aya ma Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Kabar wannan ayan ma in tubdu khairan aw tukfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha ghafurur rahim. Da Allah ne ya faɗa, Allah ne ya faɗi fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kamar wannan ayan ma wa an ta'fu huwa aqrabu littaqwa. Dan Allah ne ke karantar da mu wannan. Dan me ba za mu yi afuwa da juna ba? Dan me ba za mu babu tolerance a cikin mu? Dan me ba mu fardonan juna don mu yi avance mu ci gaba? A manta jiya ai tayi akwai gaba, gaba yawa ke gare ta, baya ta wuce, gaba kuma zowa take yi. Gaba ba ta zama baya, amma mu ne muke mai da gaba daidai da baya, saboda abin da aka yi bayan muna son mu ma rama a nan gaba. To yaushe gaba take karewa balantana baya ta yi unwani? Yaushe annabi ke zamana cikin dokar daji, an dawo daga yaƙi, aka samu wata itaciya wadda take da inuwa, sai sahabbai suka ce a bar annabi ya huta shi kaɗai nan. Sai annabi ya rataye takobi yana kwanta, sai wani balarabe, wani ba ƙauye kafiri ya zo ya kwancin kwana, ya zaɗo ko takobi ya zare. Da ya zare ya san yana da garanti ba kowa kusan annabi, sai ma annabi haka. Annabi haka ya kalle shi ƙato bayan shi da takobi. Kama ala ra'asur rasul sallallahu alaihi wasallam bisaif. Sai ce ma annabi manyan na uka minni, yau wa ya isa ya hana in kashe ka? Ƙala sai ce Allah, Allah zai hana ka kashe ni. Ya ce mashi manyan na uka minni, Wa ya isa ya hana in kashe ka? Ƙala, sai ya ce Allahu Allah. Kawai shi kenan fasakata saifu, sai wuka ta faɗi ƙasa. Fa akazar rasulu sallallahu alaihi wa sallam saifa fa qala man yamna'uka minni? Qala kun khairan akiz. Qala atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah? Qala la, ghayra anni la uqatiluka wa la akunu ma'a qaumin yuqatiluka. Faja'a ashabahu faqala ji'tu min indi khairin nas sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya ɗauki takobi ta waɗi, sai ya ce to ni yanzu wa zai hana in kashe ka? Sai ya ce mu annabi, da Allah ka zamanto mutum mai biyayyen ɗaukar fansa, kakka biye mani, kakka biye mani. Sai annabi ya ce to ka musulunta ka yadda Allah shi kaɗai ne, ni annaban shi. Sai ya ce nan hwadaya, nan hwadaya. Ya ce amma na maka alƙawali ban yaƙakka, kuma ba ni ba da goyon baya ga mutum in zo mu yaƙe ka. Sai annabi ya ce fa kalla sabilahu. Annabi ya ce to tahi. Yaya mai ganin sai an yaƙi a musulunta? Ana ga annabi na magana, mai ganin ai ta kashe mutane. Ga annabi, mutum yana tsaye, annabi ya ce ka musulunta, ya ce ma annabi a'a, amma ba zan yaƙakka ba, sannan ba zan goyi bayan mayaƙakka ba. Annabi ya ce to tahi. Da ya je ma mutanen shi, wannan mutum sai ce waye gab, ya ce na zo wajen wani mutumin da duk duniya ba mutum mai alheri kamata, ba wani mutumin kirki da ya wuce shi. Bai tilasta mai musulunta ba, bai kuma ɗauki fansa ba bayan yana da ikon ɗaukar fansa. Annabi wa kenan. Akwai wanda ya daraja ta cikin mu nan duk duniya? Yau dan me kake rama kai? Dan me kake ramawa? Dan me? Wata rana ta yi yake Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu yace bainama nahnu namshi ma'a Rasul sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi burdun najrani ghalizul hashiya fa adrakahu al-arabi fa jazar bi ridai jabdatan shadida. Annabi na tahiya yana saye da wata alkaba irin wannan mai kirtani, mai kakkabrar kirtani. Wani balaraban ƙauye wallahi da ya biyo ta ba annabi sai ya shaƙi annabi, ya ci mai annabi, ya hisgo annabi. Anas ya ce ina kallon wuyan annabi sai da ta bar sahu na shaƙa da wannan mutumin ya ma annabi. Ga sahabai, ga gardukor, ga sojawan annabi mayaka, amma faltafata ilayhi fadahika, sai annabi juya baya ya kalli shi dariya. Sai ce ma annabi murli min malillahi allazi indak, ka sa a bani dukiyar da ke hannunka ta Allah. Fa amar lahu bi adai, sai annabi ce aje a bashi, aje a bashi. Annabi bai rama ba, ƙyale shi dan ya nuna maka ɗabi'u na kirki na yahewa akan kana da iko, domin annabi na da iko yi wannan yayi abin da ya ga dama. Kai annabi zamane yake wata rana da shi da sahabban shi ya raba ganima, wallahi wani mutum ya tashi ya ce annabi baya da adalci, annabi baya da adalci. Mu kuma suka gani duk shugaban da zaka wata magana sai abu zama matsala. Annabi na da adalci amma ya ce bai da adalci. Yace inna hazihi alqisma ma udila fiha wa ma urida fiha wajhullah. Yace ba ai dan Allah ba, kuma ba ai dan Allah ba, ba a raba daidai ba. Lokacin da annabi wato Abdullahi bin Mas'ud ya ce fara'aitul ghadaba min waji fataghayyara ko fata'ammara, wata ruwaya ya ce fara'aitul ghadaba min waji, sai da na ga hushi ya bayyana ga huskar annabi. Amma sai annabi yake ce mani, ya ce faman ya adil idza lam ya adil Allah war rasula, idan Allah da annabi ba sai adalci ba, duniya akwai wanda ya sai adalci? Kan nan sai ya ce rahimallahu Musa faqad uziya bi aksar min hadha fa sabara. Allah ya ji kan Annabi Musa domin an cuta mai fiye da haka, amma haƙuri yayi. Annabin Allah kenan. Mu bar maganar wannan. Duk irin wulakancin da kahurawan Makka suka yi ma annabi, suka kore rana tsaka nan kakannin kakannin ya aka haye su. Allah ya hisan shi da kowa a duniya, amma kore shi aka yi. Ya yi kwana 3 cikin rami, ya wahala ka hanya kai Madina. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka tuna lokacin da kafirawa ke kulla makirci, su yi ma annabi ɗayan uku, ko su kore ka, ko su kashe ka, ko kuma su tsare ka. Suna kullata su, Allah na kullata shi. Da annabi ya bar garin, shekara ta nawa baya Makka? Shekara 10 yana Madina. Radda Allah ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dama, fataha Makkata Fadakalaha Rasulu sallallahu alaihi wasallam naharan ba'da an karaja minha laylan. Da daddare bar garin, amma da Allah ya bashi nasara da rana ya shigo garin. Da zai barin garin cikin dare ya gudu, amma da ya samu nasara da rana ya shigo. Yana shigowa kafirawa sun gudu sun shige cikin gidajensu. Da suka zo suka yi tsaye suna tunanin mai annabi zai masu, zai ramawa ko yaya za a yi. Faƙala sai ya ce, ya ma'ashara Quraish, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum? Qalu khairan, akun karimun wa banu akun karimun. Qala izhabu fa antum tulaqa. Yace me kuke tunanin zani maku? Suka ce alheri, alheri, saboda shi mai alherin ne, alheri babba mai alheri ne, baya mai da sharri kan sharri. Kai mai daraja ne, kuma ɗan ɗan uwan mai daraja, don haka kai fami ne na daraja. Sai ce to ku na yahe maku, babu abin da zai samu ku, a ci gaba da sabon rayuwa. Ni Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a la tastawi hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wanda duk ya maka ba daidai ba, kamar daidai in ji Allah. In ya maka banna, kai ka yabai ka gyara in ji Allah. Allah ka ne ya faɗi ka yi. Mu bar kiyayya, mu bar gaba, musamman saboda siyasa. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaitum minhum mawadda, wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Mutumin da kake ganin makiyinka ne a yau, gobe yana iya zamantowa masoyinka. A cikin 'yan siyasar Nijar gaba ɗaya babu wanda bai yi aiki da wani ba, kuma babu wanda bai bata da wani ba. Wanda kake ganin makiyinka ne a yau, gobe sai ya koma masoyinka ne. Wanda ke masoyinka a yau, gobe sai ya koma makiyinka ne. Mun gani an yi an ƙare. Musamman 'yan siyasa su iya bakunan su wurin propaganda. Ka zo ka zagi ɗan uwanka da jam'iyya, ka mai sharri, ka aibanta shi. Tahiya ta yi tahiya, ka ga babu makawa sai an yi dai tur, kuma ka bi shi, kuma ka dawo kana yaban shi. Kai, garin nan ana tiyatar. Wai da baki guda ka zo kare ku zaɓe shi, ɓarawo ne, ya ci amana, ya yi wane ne, ba a yi aiki ba, ba a yi dukka haka suke tun da aka fara. Ana zowa aka yi sai ka jana cewa to an taya mu an ce mu kama a yi dai tur. Sai ka ja dawo ya ce mutanen nan akwai aiki. Wai waye ya rena kai da yake ma magana koko da wayo? Kai ne jiya ya ce maka baye, kuma ya dawo ya ce maka yana yi, wa aka rena? Ha? Premier tour ya zagi mutum, deuxième tour ya yaba shi. Kai, Nijar ana ni da film ma ake da abin ya riƙa sayuwa wallahi. Sai a riƙa yin film ana maido maganar mutum ta jiya a gama da ta yau, sai a yi film da kasa ɗin ya sayu, saboda bai da babanci da film. To ya kamata mu iya maganganu. Ashe yasa annabi ya ce kaburat kiyanatan an tuhaddisa akhaka hadisan huwa laka biha musaddiqan wa anta bihi kadhib. Mutum ne zai baka gaskiya, kana mai magana ɗan siyasa, ka tara mutum da shekarun shi, babban mutum, da malamai da ustazai, tun da ga dai ustazai yanzu da sun dan sun shiga su ma suna ɗana sun ga ka a bar su. Ga da yawa sun ɗan shige. Tun da dai 'yan siyasa ba su iske ko masallaci, bari ku iske su can. Tun da sun ki zuwa makaranta, to ku bari ku iske su. Ko ba shi ba ne ba? An buɗe makarantu cikin unguwa, 'yan siyasa sun ki zuwa makaranta. An buɗe wa'azi sun ƙi zuwa, an yi kaza sun ƙi. To tun da ba su zuwa, sai ku ce to mun bari mu iske su can bureau politique. Ai ga ustaz can shi ma za ku jira shi ya in a zagi wannan tare da shi, a aibanta wannan tare da shi. Mutum ya baka gaskiya, kai yana mai gaskantar da kai, kana rabka mai ƙarya. Kai manuwarka ƙarya, shi kuma yana ganin gaskiya ce kake hidi mai. Annabi ce ba ƙaramin ha'inci ba ne wannan ba. Ya kamata mu tsarkake maganganun mu, riƙa darata mutanen da ke gaban mu. Muna siyasa, mutanen da ke gaban mu ɗin nan akwai 'yan aljanna cikin su. Mutanen da ke gaban nan naka akwai wanda suka haye ka. Mutanen nan wanda ke gaban ka akwai wanda suka yi ka matsayi a wurin Allah. Mutanen da ke nan gaban ka mutane ne masu iyali, masu daraja cikin iyalansu da unguwarsu da famansu, suna da mutunci. Ka tattara su saboda sun yarda da kai. Ka yi kwancin kwana ka riƙa rangada musu rabkekke ƙarya, rabkekke ƙarya. Kuma inda suke birge da zai kaji ta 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 wai sai a taba. Dama kasan abin guda uku ne: daga ihu sai taɓi sai kabbara. Shi ne ake duniya. Da kaga an taɓa to su ne, da kaji an yi ihu mata ne. Ban wani na ku ba haka ne na yi.
Ihu mata, su maza can su yi taɓi, su kuma malamai su yi mi? Sai su yi mi? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To yaya? Ku da kanku za ku ce malam ya yi taɓi, to ba zan taɓa ba, ba zan taɓa ba. Mu ɗauki wannan kisa mu ƙare, na ce mu karatun yawa zai mana. Gida guda za mu shiga mu ba ku tarihi don mutane su gane lokacin da Allah ya baka arziki ka bar tuna baya. Akwai mutumin da in yi arziki yana ne yana haƙe da mutane waɗanda ya tambaya a da ba su bashi ba, ko suka faɗa mai maganganu, wai shi ma yanzu ya yi arziki, wai sai ya rama, ai an taɓa mana kaza, ai ban mance ba, ka mance lokaci kaza da aka yi kaza, wai an ma arziki, wai Allah ya ma arziki, wai ashe wai dan ka yi ɗibakan magana ne. Yau arzikin nan da Allah baka ashe da ma rame ne ya maka, dan ka faɗi magaƙen maganganu ne Allah ya maida maka magana shi ma. Dan ka faɗi bakan magana Allah ya maida ma, dan ka maida ma wani Allah kai ma ya maida maka. Ko Allah ya baka mulki ka ji ya ce mu ma yanzu an zo an yi kaza, a'a ba a baka mulki ba dan ka maida ma wani magana ba. Haka rayuwa take. Mu ɗauki Annabi Yusuf, zan haɗu da hi uku ko huɗu waɗanda fami suka mashi don mu tashi. Lahi na farko cewa suka yi su kashe shi. Qalu uqtulu Yusufa aw ruhu arda yaklu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Mu kashe shi. Kisa duk duniya kana da makiyin da ya wuce wanda ke sanya kashe ka? Ɗaya. Na biyu suka ce tunda ba za mu kashe shi ba, mu sa shi cikin rijiya ya hallaka ko ya kakkare, ko kuma in ma bai mutu ba ya ƙi rayuwa, la ya mutu fiya wala ya haya, mu mai guda ɗaya. Suka ce to falamma ajma'u an yajma'u fi gayabati dub wa hayna ilayhi an satunabdi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'uruna. Suka haɗu da ittifaqin shawara a jawa cikin rijiya. Mutumin da ya ɗauke ka ya jewa ka cikin rijiya, kana da maki kamata biyu. Na uku da aka hindo suka ce kai mu saida shi, bawa ne. Wa sharahu bi samanin baksin dirahiman ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Suka saida annabin Allah akan matsayin bawa. Shin duk mutumin da duniya ya kalle ka ya ce kai bawa ne, ya saida ka, kana da maki duniya wanda ya wuce wannan? Uku. Na huɗu da suka ta ganin shi kuma ɗan ɗakin su Yusufa, ƙanan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, suka ce ɓarawo ne, kuma suka ce Yusufa ma ɓarawo ne. Ka ji wani abu, in ya saraka faƙad saraka akun lahu min qabl. In ɗan wanga ya yi sata, to ba daga wajen ubanmu ne aka gaji satar ba, uwarsa ce ɓarauniya, dan ɗan uwan shi ma ɓarawo ne. Me kuke cewa demi frère ko demi frère? In shi ɓarawo ne, to magajin shi ma ɓarawo ne. Kaga yanzu Annabi Yusuf suka ce mine ne? Ɓarawo ne. Yanzu da Allah ya ɗaukaka Annabi Yusufa, sai ga ya sun zo neman abinci wurin ɓarawa, sun zo neman abinci wurin bawa, sun zo neman abinci wurin wanda ake so a kashe, sun zo neman abinci wurin da aka wanda aka je wa rijiya. Da suka zo, falamma dakalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz massana wa ahlana dur وجيناك ببداعة مزجاة فعف لنا الكيل فتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Suka zo suka ce annabi, suka ce mai sarki, mu hoyin ta shahe mu da mu da iyalanmu, muna buƙatar abinci, a mana sadaka a taimake mu don kuɗin mu ba su kai suka kawo ba. Shin mutumin da a da ya so ka wulaƙanta, ka mutu, ka lalace, aka wayi gari ya zo neman abinci wurinka, in baka ce alhamdulillah ba, me za ka ce ba? Sai ka ce alhamdulillah. Kala sai ya ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf iza wa aqihi iz antum jahilun? Kun san abin da kuka yi ma Annabi Yusuf da dan uwansa? Sai ya ce lokacin kuna jahilai, ya ba su uzuri. Kalu suka ce innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinina. Qalu suka ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna lakhadi'ina. Yace la tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Annabi Yusuf ya yi masa yi Ya ba su abincin, su da kansu suka yi itirafi, suka ce lalle Allah ya ɗauka ka kanmu. Ya ce haka ne al'amarin Allah yake, yau ni wani ne, ga kun zo nema abinci wurina, amma Allah ya yi maku, babu komi, wannan abin ya wuce. Fa atuni bi ahlikum ajma'ina, aje a zo da fami a ci arziki, aje a zo da fami a ci arziki, wancan abin ya wuce. To annaban Allah ne, kai ka ce musulmi ne, yan uwanka ka kasa taimakon su saboda sun taba maka layi, uwarka ta hana ka yi ma ɗiyan yan uwa to yan uwanka alheri. Kai mata kuma kuna da wani layi, za a yi haka na wajen. Akwai wani mugun abu da ke gare ku, in mace tana da kishiya sai Allah ya kaddara ɗiyanta suka zama wani abu, ɗiyan waccan ba su zama ba, sai ta riƙa hana ɗanta ya yi ma ‘yan uwan shi alheri. Kai mata ku samu imani, mace da yawa na da wannan mugun abu, sai ta hana ɗanta ya yi ma ‘yan uwan shi na uba ɗaya alheri saboda ya zama minister, ko saboda ya zama DG, ko saboda ya zama tony operator economic. Kakka ba su kuɗi, ba ƙamnanmu suke ba, kakka taimaka musu. Da kaga ‘yan uwan shi kana bambantawa, ɗan ɗakin suna da gurin kwana, ‘yan ɗakin suna da abin hawa, ‘yan ɗakin su yana biya musu lakwal, amma sauran ‘yan uwan yana da halin yayi, amma uwar shi uwar shi uwar shi ‘yan mugun abu ta hana. Kuma laihinku na biyu mata, da Allah ya jarabce ku da san kai, ya jarabce ku da bakin ciki, ba da ku nike ma da suka zo wa'azi dan ku yi ɗimo waɗancan na gida, ku ba ruwanku, ba da ku nike ba. Mace da yawa sai ta hana ɗanta ya sai ma matar shi mota, ya sai ma matar shi zinariya, ya sai ma matar shi gizina ta sa, ya sai ma matar shi wadata ta ji daɗi, ta ɗana, ta more, ta ra. Amma ke kina son a ba ɗiyarki mota, kina son ɗan wani ya ba ɗiyarki zinariya, kina son ɗan wani ya sa ɗiyarki cikin condition, amma ke kina baƙin cikin ɗanki ya sa ɗiyar wani cikin condition. Kai wallahi ma hakwai kai zukatan ne ba su da kyau, ba su da kyau. Za a gani tana munna, wallahi alhamdulillah, wallahi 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 mijin Maryama ne ya sai mata mota, ai mutum ne mai kirki, ai mu mun dace da siriki, wallahi nan wurin kullum mu duk wata in ya mutu sai ya mama kaza. Amma ɗanta in ya ma kuma yawani sai kai ta ce bai san ciwon kanshi ba, sakare samatare. Eh gani to san kai ne, san kai. Ko mace da kaji ana cewa mata na da kishi, yawanci na da ne suke da kishi na da. Waɗanga ba kishi gare su ba, san kai ne gare su, ‘yan teransu suke gariya. Ba ruwan mace da wani kishi, ‘yan teranta ko santiman ba ta da, ba ruwanta. Ko ka yi gardama yanzu in kana da mata guda ɗaya, in ka kai ƙare biyu ƙare ɗaya waje, ba ruwanta da kai, ba ruwanta. In baka ci tuwonta ba, ba ruwanta. Da abin da aka yi oho da kai da babu ana nan dai ne. Amma kana yi mata kishiya tana la'akari wace ‘yar ka bar ɗakinta, wace ‘yar ka shigo. In can ana in ka zo tana maka ƙiyo, kuna sati ɗaya biyu tana baka baya, yanzu ko da a kashe ka ne kullum sai ka yi tur. Saboda yanzu ‘yan tiranta ne take defender, ba soyayya ba ce ba. Duk tsuwanka billahi lazi sai ta kai ka ba ragowa. Can tana iya saurara maka dan ita ɗaya ce, kuyi wata uku ba abin da ya dama. Amma yanzu na rance da Allah kana mata kishiya tun da magariba za ta rangada wanka, za ta rangada wanka ta kumsha lalle ko shekarar ta 60, ta ce ita ma yalciya tana da sauranta. Wanda da kuma ta sabka daga aiki, ta sabka ita da kanta, ta sabka ba ruwanta, sai ku wata uku ba abin da ya dame ta. Amma yanzu kana ɗauko mata wata yarinya sai ga lalle, kitso, wani ɗan goge-goge, wani ɗan gyare-gyare. Ya ce to lahiya biki gare ku ko wala gurzaki? Ta ce a ko kamunce ba, ai kwana ne, kwana na ne yau. To in ka ce za ka yi kishi ita abin kishiya ita abin da take kallo za a rage mata kaso ne. Kaso, ka gane kaso, kasanta zai ragewa. Kaso ba wai soyayya ba ce ba. Ya mace tana son namiji ta kai mai tunanin in ka mutu ina za ka barin mu, ba ta tunanin ita ta mutu, wai kai in ka mutu. Ai ka zan ce wallahi kuɗi na ciwo, kuɗi na ciwo, na ciwo kama ni za a yi Dole wannan gidan in saida. Wallahi ba ka saida wannan gidan. Yau mu cikin mi za ka bari mu in ka mutu? Wallahi sai dai a rihe ka. Billahi lazi sai dai a rihe ka. Ba ka saida gida, yau mu in ka mutu mu tai ina? Ai da yawa suna can gidan kaso da sun saida gidajen da an sako su, amma matan sun hana. Sun yarda ka shekara 20 can wurin su suna cikin gidan, daga can ma ana so a wuce da kayan tala, duk ɗaya ne. Su dai ba san mallaki gidansu ba. To dai guda nuna maku halayyar mu ce san kai ne mu ya dan Nijar san kai ke gare shi, kan shi kawai yake tunani. Yanzu baka ga ko cikin siyasa ba, duk mutanen wasu sun mai da parti yanda kasan société, yanda kasan société. Ina adadin yawan mu wanda ya kai da za a mun parti wajen 60 ko 70? Ina dalili? Ina dalili? To yanzu kowa ya gano sai ce to mutanen ga wasu yawa, in nace shiga zani wura ta yawa ba gani na za a yi ba, bari in koma can kirkira tawa sai in shiga tele in yi ta ihu, in yi ta ihu, in yi ta ihu, in na ta ihu a gano ina nan. To kowa sai ya gano sai ya kirkira. Yanzu in ya kirkira fartin shi dai ya san billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shekara 100,000 za a yi ba zama shugaban kasa, ya sani. Yana iya rantsuwa da Qur'ani ba zama, amma dai yana wannan wurin da an ɗau zai jamtur sai ce mun yi goyon baya. Kai mutane wallahi, mutane akwai dabaru wallahi. Anya dan Nijar, anya ka bari Nijar ta zauna lafiya. Yau ka goyon wa ka goyi baya shi? Mun yi goyon baya sai ka ji ana farti yanzu 25 ke da kwai. Shi kuma wancan ɗin wanda ya gudun kokon sai guda ba ya da. Yanzu in ya zo shi wanda ya goyon bayan, duk wanda ya zo ba fartin sai ya ce to kawai tun na farti kake kana da muwan ɗinka, je ka nemo député, je ka nema, in ka nema a baka. To in ka samo député in ɗaya aka samu to na ne shi dai ba ya da asara tun da ya yi farti. Amma da bai yi fartin ba bai da garantin samun député. Amma in yana da fartin zai tura ka je kashe kuɗinka, in ka samo nashi ne. Ɗaya in aka samo nashi ne tun da president ne. Kaga shi kullum da ya buɗa ma kanshi wani wata société, projet lahiyayya garanti. Kai mutane akwai dabaru wallahi, amma Allah ya sa gwamnati ya maganin abun nan, saboda abin ya yi yawa kuma ba a ƙare ba, har yanzu akwai masu jiran su kirkiro nasu har yanzu. To san kai ne ya mana yawa, ba san ƙasa ba kuma ba san al'umma ba. Wannan ya mana oba gaba ɗayan mu nake nufi, da ni da ku duka haka nan muke, dukan mu haka nan muke. To mu gyara, Allah ya gyara mana, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu rayuwa albarka, Allah Ubangiji ya biya mu kowa bukatun shi na alheri, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Ubangiji Allah ya biya mu kowa bukatun shi. Examen da za a yi, Ubangiji Allah ba da nasara, Allah ba mu zaman lafiya. Muna godiya ga duk mutanen da suka ba da goyon baya wa'azin nan ya tabbata. Allah ka san su, Allah ka biya mu kowa bukatun shi na alheri. Waɗannan 'yan jaridu ba mu iya biyan su, Allah kaɗai ke biyan su. Ubangiji Allah saka musu da alheri. Allah ya ɗaukaka gidajen talabijin ɗin nan gaba ɗaya na ƙasar nan. Allah Ubangiji ya sanya albarka, duk abin da suke nema na alheri Allah ya tabbatar da shi. Allah Ubangiji ya ba mu haɗin kai da zaman lafiya. Sauran duk jama'ar da suka yi alherin da ni ban gani ba ko ban sani ba, wanda aka yi dan shi ya sani, Allah ya biya mu kowa buƙata ta. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗaukaka Nijar, Allah ka ɗaukaka tutar Nijar, Allah ka ɗaukaka darajar Nijar, Allah Ubangiji ka haɓaka Nijar, Allah ka ba Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu haɗin kai da son juna, Allah ka sa mu kama hannun juna, Allah ka sa mu ƙamnaci juna, Allah Ubangiji ka gyara zukatanmu, Allah ka taimake mu ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu anta Allahu allazi la ilaha illa anta al-fardu as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah sake haɗa mu insha Allah.
إن الذين يحادون